ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau ma kamar kullum Allah subhanahu wa ta'ala cikin ikonsa ya ƙara dawo da mu wannan farfajiya mai albarka na Badiko TV channel, wanda take gabatar da ainihin karatuttuka a lokaci zuwa lokaci, ba don komai ba domin a faɗakar da juna, a gudu tare kuma a ainihin tsira tare. A wannan darasi namu zai yi magana ne akan ainihin Larabci, kamar yadda muka ɗan saba, muka ɗan tsakuro wasu abubuwa gwargwadon iko dai. Da babu komai ɗin nan, to gwanda a samu ko yaya ne. Sannan kuma ba manta ba, ni mai gabatar da wannan shiri, Shamsuddin Husaini Badiko. Allah nake roƙa da ya taimake mu, ya ba mu ikon faɗin daidai da kuma ainihin aikata daidai. A yau abin da nake son za mu ɗan taɓa akan shi, kamar yadda na zaɓa cewa za mu ɗau wasu mufradat ne, wasu kalmomi masu kama da juna, wanda za ka ga cewa dabt ɗin kalmomin a farko akan ɗan samu bambancin su. Ka ga shakal na farko ya ɗau fatha, sannan na biyu sai ya ɗau kasra, sannan kuma na uku sai ya ɗau ainihin dumma. To kuma za ka ga zanen kalmomin, yanayin haruffan kalmomin duk ɗaya suke, kawai ɗan shakal ɗin ne aka ɗan samu bambanci. Kamar yadda muka yi a farko, muka kawo irin su al-ghamru, al-gimru, sannan kuma akwai al-ghumru, sannan akwai kuma assalamu, akwai assilamu, sannan kuma akwai assulamu. Kuma duk mun yi bayanin su. To yau insha Allahu za mu dubi su ma akan wasu irin wa'annan, koda guda biyu ne misali, masu kama da juna ɗin. Na farko akwai ainihin kalmar alkalam. Kowa ya san alkalam. Idan ka ce ma mutum alkalam, to ya san magana ne ko? Ka ce kallamtu fulanan, na yi magana da wani. So saboda haka alkalam, in ka ɗau kalmar alkalam, kaga akwai fataha a farkonta. Kalamun. Shi ke cewa fa ammal hadithu fal kalam. Shi labari da za ka yi da wani, ka zauna ku yi ainihin labari, ku yi hira da wani. To a gidan Larabci ana kiran wannan hira alkalam. Maganganu da za ku yi, magana. Kaga da fatahan, da yi wa kafin fataha. Sannan kuma akwai alkilam. Idan aka ce alkilam shine ciwo. Misali mutum ya ƙuje, ya faɗa akan mashin ko mota, Allah ya kiyaye, ko dai wani abu ya sa ya ji ciwo a jikinsa. To kakan kira wannan alkilam, ma'ana miki. Kamar wanda manzo Allah ke faɗi a cikin hadisinsa, ma min maklumin, ko ba haka ba, yuklam, ya ce babu wani wanda za a soka a mai miki a wajen jihadi, face Allah ya tashe shi ranar alƙiyama, jinin nan nashi yana ainihin ƙamshin miski. To kaga alkilam kenan. Sannan kuma akwai alkulam, da yi wa kafin ɗin domma. Idan aka ce alkulam shine mawdu'us sulb, wajen da yake da ainihin fako, wajen da yake da tauri, ƙasar wajen na da tauri. Ko kuma ba ƙasa ba dai, wajen dai surface ne amma yana da tauri. To a gidan Larabci ana kiran wannan abun kulam. Kaga na farko alkalam, da yi wa kafin fataha, yana nufi ainihin magana da ka sani. Sannan kuma idan aka ce alkilam yana nufin ainihin miki, ciwo. Idan aka ce alkulam yana nufin waje mai ainihin tauri. To sai abu na gaba da za mu ɗauka masu irin waɗannan tsari su ne akwai alharra. Alharra, ƙaramar ha'un da ra'un. Da yi ma ha'un ɗin farkon fataha, akwai alharratu, akwai alhirratu, akwai alhurratu. To menene ma'anansu? Kaga dai jerin giyan kalmomin duk iri ɗaya ne, haruffan yawansu iri ɗaya, abin da suka kawai farko farkon ne, wannan fataha, na biyu kasra, na uku damma. Idan aka ce alharra shine dutse. Alharra, ka san shi da alhijar. To haka da sauransu. To saboda kaga alharratu a Larabci ana nufin dutse. Kaga idan kaga al'ahjar ba za ka rikice ba da sauransu. Da wancan da muka yi a baya, assalam, assilam, Sunan dutse kenan shi ma as-silam a haga a baya kenan. Dutse yanzu mun samu fa'ida yana da kalmomi uku a iya yadda muka kaga akwai al-ahjar ko al-hijara, sannan akwai as-silam, sannan kuma gashi akwai al-harratu, duk sunan dutse ne. To idan kuma ka ce al-hirratu shine ainihin zafi, zafi na rana. Al-hirra, al-hirra zafi. Kaga wancan al-harra dutse, da yi wa hawan ɗin kasara al-hirratu shi kuma mene? A ainihin zafi na rana. Eh, in zafi ya zafi to wanda ka kira shi al-hirratu. Sannan kuma akwai al-hurra, ita ce mace zaɓaɓɓiya wanda ita a cikin matan ma ita daban take. To saboda ana amfani da kalmar al-hurra, sai ce wal hurratul mukhtara min muhsanatil arabi. Yace in aka ce al-hurra ita ce ainihin zaɓaɓɓiya wanda take kuma katangaggiya, katangaggiya daga cikin ainihin Larabawa. To kaga shi ma mu dawo sai mu ce al-harratu shine ainihin dutse, al-hirratu shine zafi, zafi haka. Sannan kuma idan aka ce al-hurra ita ce ainihin zaɓaɓɓiya. To kaga insha Allah idan muka dan ɗau wa'annan mu dinga bin su a hankali a hankali, za a dan ƙara da iya da abin da aka karu insha Allah. Daga nan na ganin za mu tsaya. Sannan kuma malamanmu da suke ta mana ƙoƙari mu ma da kuma waɗanda suke ta ƙoƙari wajen buɗe wannan gida, watan Aliyu Saini Boko, Allah ya saka musu da alkhairi dangane sun wayar da kan ainihin al'umma. Su malaman namu masu ɗimbin yawa da suke karantar da mu har yanzu, mu ɗaliban ne na ƙasa ƙasa ma, su ma muna musu fatan alkhairi, Allah ya taimake su kuma ya ƙara ba su ainihin sabati wajen karantar da mu, kamar irin su malaman mu Malam Ali da ke nan Barko, da irin su Malam Ibrahim Babban Gida, da su Malam Kabir Abu Rufaida, da kuma Malam Uthaymin Abubakar Usaimin da ke unguwar Ma'azu, kusan shi ya karanta da ni wannan littafi Allah wanda muke dan taɓawa yanzu a larabcin. Allah ya saka musu da alkhairi, ya kara musu ilimi mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.